Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali.
Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu.
Amma gaskiya ka mata mummunan zato.
To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana ta.
Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci, fitaccen kamfani a duniyar fina-finai, Abnur Entertainment, sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina, tallansa suke gabatarwa kowa, Ranar Aure Na.
Ba ni labari akan Jamila.
Akwai maganganu da yawa a kanta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba.
Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba.
Ka yi haƙuri, wallahi matsala aka samu.
Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa za ku iya fara yawo a cikin mota tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Jamila! Jamila! Sai kike gama kwanta mai da hankali sannan kike dawo kuna ko? Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni kuka ce Jawa. Lafiya ta kalau kuwa?
Ranar Aure Na. Ranar Aure Na. Labari ne wani iri da shi na ban mamaki. Taken shirin Ranar Aure Na.
Ni na san halin yata. Tun da take a rayuwarta, tun kafin ta yi aure, wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba.
A zuciyarsa ce kawai take masa 'yan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta ba ne.
To ki je ki gaya wa Nasir, ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Ban fahimce ki ba.
Ai kin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin kazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Ranar Aure Na. Shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad Mai Kwashe. Shirin Nura M Inuwa.
Alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na. Sai an jima.
A ki Jamila, saurare ni. Dan Allah karki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da tafi wacce na taso daga ciki.
Ka yi haƙuri.
Jamila.
Ranar Aure Na. Ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
Hadaru, a hikin rigan nan da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su kare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jaɓa. A radio Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Wata Riga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ban san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Wata Riga.
Wa ya kashe mahaifinta? A wata riga suke.
Mu ne?
Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta kare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu mu je.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watarga. Watarga.
To sai na halaka su daga su har shanun nan.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Yara.
Watarga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watarga.
Sunanki cikakke Rashida Abubakar Kabir. Ke yar asalin garin Taraba ce. Abin da kika fi so a cikin abinci shine biskin masara. Abin sha kuma baki da zaɓi, duk wani abu mai sanyi kina son shi. Kalar da kika fi so pink color. Lambar motar ki AX 5037, sannan kuma lambar wayar ki 0806062.
Dakata. Ya fa kamata ka farka idan ma mafarki kake, domin ni ba zan taɓa auren ka ba.
Zan ɗau wani hukunci, ko da ko hukuncin ba zai mai daɗi ba, ko da daga baya idan ya kalli hukuncin zai ce na mai rashin adalci, ba abin da ya dame ni ba.
Ba na tunanin abin da duniya za ta faɗa a kaina, rayuwarka ce ko ta me yasa kake son sai na yi rayuwa irin taka?
Mai ƙaunata ba wacce ta kai ki gare ni fannin so, ke ce farko ƙarshe a labari na soyayya.
Mai ƙaunata ba wanda ya kai ka gare ni fannin so, kai ne farko ƙarshe a labari na soyayya.
Waye zai fi son ya kasance da ɗan gatan duniya kamar ka? Waye zai fi son ya kasance da jakadin farin ciki? Shin baka san ka haɗu ba ne?
Na gode da irin wannan matsayin da kika ɗauke ni kika ɗaura ni. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa zan kafa miki tarihin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Me hakan yake nufi?
Ka san ko ni wace ce da kamare ni?
Jaka ce ke wawiya jahila wanda bata san darajar mutane ba.
Wannan siyasan cewa ni jaka ce, wawiya ce, mara hankali.
Ba zan iya taɓa raba ki da shi ba. Na zo in yi haka ne kawai saboda in hana shi wani abu na rayuwarsa na jin daɗi.
Na same ka, ka riga da ka zama nawa. Sai mai rage?
Karki da mu, tunda na zo gare ki ai zaki sani.
Tunda nake ban taɓa yin soyayyar da nake ji na yi soyayyar gaskiya ba kamar a kanka.
Na gode da soyayya da ke nuna mu. Ni ma ina son ki.
Allah kake nema kai wa kanka ganganci? Ya kake nema ka kai kanka ganin likita kuma bayan lafiyar ka kalau?
Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba? Wannan wani irin al'amari ne haka?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi yasa kawai na zo mu gudu.
Kaki.
Idan ka karya wannan statement din, ka rusa zaman lafiya ka yadda.
Dan Allah, dan Annabi. Kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya ya riƙa gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku gidajen naku da dutse, ƙasa ɗakin da ɗakin, sama gilas, ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito, mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada, sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana 'ya'ya. Yawwa, wallahi sai an biya ni diya. Wayo Allah. Wayo Allah.
Mana.
Ina maka magana kana kallo. A'a.
Idan dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare, to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi.
Sai mutum ya amsa laifinsa.
Ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba, tunda ya shiga a kashe shi kawai, menene wannan?
Ya gaba da kuskuren da muka yi.
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyyar rai.
Sai ajali ne.
Wallahi wannan mutumin ba biyar za a sassauta masa.
Ki haƙuri.
An daɗe ana yi wa juna kallon hadarin kaji tsakanin attajirai da talakawa.
Ya kashe ta.
Wata barna aka tafka masa mai kama da gobarar titi.
Na yayi ina alhajin? Ya murda!
Shin ya turkar ta kasance? Diya. Daga kamfanin Gumzak Multimedia.
Lama, ki shigo, ina alhajin yake? Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin da za a yi ga ka, wallahi sai ka biya diya. Allah ka ji na gaya maka.
To ya haƙuri mana. Ya haƙuri.
Ko wani mai kuɗin ne zai ƙara zarin idanu ni yanzu saurare shi.
To Allah ka yi haƙuri.
Ku duba abin da za ku duba, a duba a ga 'yan nan, a biya ni diya ta, a wuce wannan zance.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙura.
Diya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma.
Sai ma.
Sai ma ce.
Diya.
Ka san ta ne?
Kar ka shan mana. Ya dace ba. Wallahi kashe ka za'i.
Arrest this Zo mu ga, zan gana da kai dan Allah ka zo.
Kai ma kashe ka za'i. Kai ma kashe ka za'i.
Dan Allah da da Allah ka kashe dan Allah ne, dan Allah da Allah da wani dan Allah Allah ka kai wani.
Wallahi kashe ka za'i. Wallahi
Labari da kuma tsara shi Munzali yan Bichi. Shiryawa Naziru Dan Hajiya. Ɗaukar nauyi Tijjani Saraki. Ba da umarni Aliwan Zak Sak.
Me ya masa ya kashe mana ita? Ya kashe mana yarmu. Kuma sannan ya zo neman kuɗi wajenmu.
Diya.
Ahmad, lokaci na bai yi ba. Akwai abin da nake yi mai muhimmanci a lokacin. Ahmad, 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 Ahmad.
Ka tashi kenan. Ai ban san ka tashi ba. Yau ma ka yi mummunan mafarki ne?
Mafarkin da na yi yau ya fi na koyaushe.
Na ce ka faɗa min wani irin mafarki ne wannan kake yi? Ka gagara faɗa min. Tsawon lokacin da nake tare da kai kullum ka ce min kana mummunan mafarki. Ka kalli inda ka jike? Dan Allah ka yi haƙuri ka faɗa min wani irin mafarki ne wannan?
Ba zan iya gaya miki komai ba Zainab. Illa dai ban san dalilin da yasa nake wannan mafarkin ba. Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda zan in fasara shi.
Dan Allah to, ka nemi malamai masu fassara mafarki su fassara maka wannan mafarkin da kake yi.
Ba zan iya zuwa ba.
Ahmad.
Nabil bai farka ba ko?
Bai farka ba tukunna.
Idan ya farka ki ce mishi ina son shi, ki shafa mun kai shi.
Koyaushe fa sai na faɗa masa saƙonka. Amma dai ka san amsansa kullum guda ɗaya ne.
Ni zuciyata tana bani cewa yarinta ce da kuma rashin sanin darajar uba. Amma nan gaba kaɗan komai zai daidai in Allah ya yarda.
Ahmad, zuciyarka ba ta gaya maka gaskiya. Na faɗa maka, wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ne. Dole sai ka dage da addu'a. Yaro fa tun yana ƙarami yake son iyayen shi kafin ya girma.
Ya fito zai zauna a falo ne, amma da ya gani sai takura. Bari in fita in ba mishi gidan ya saki. Sai na dawo.
Ya tafi.
Wa?
Shi ɗin mana.
Nabil, mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunar ka, baya son damuwarka. Nabil, baka ganin inda abokanka suke yi da iyayensu ne? Tare suke zuwa masallaci, su ci abinci tare, su kai su makaranta. Baka ganin Hafiz wata rana har bol suke buga da babansa?
Umma, ni ina son ki.
Nabil, na san kana sona, ni ma ina son ka. Me yasa baka son mahaifinka?
Mama, kawai haka. Ba na son shi. Ni ko in magana yake ma sai in ji haushi.
Haba, haba Nabil. Mahaifinka fa, shi yake siya maka kayayyakin da kake sakawa. Ya siya maka keke, ya siya maka kayan wasanni, ya biya maka kuɗin makaranta. Abincin da kake ci a gidan nan shi yake siya Nabil. Bai taɓa maka tsawa ba, ko dukanka bai taɓa yi ba. Nabil, dan Allah ka daure ka so mahaifinka.
Inna, ba na son maganarsa, ki shiru don Allah.
Shikenan, na daina maka maganansa. Amma ka tuna babanka.
Mami, ni daina kiran sunan shi.
Shikenan, na daina kaji? Na daina kiran sunan shi. Tun da aka haife shi, muka fahimci cewa baya son mahaifin shi ko kaɗan. Haka lokacin da yake jariri, daga zarar mahaifin shi ya taɓa shi, sai ya dinga tsala ihu kamar ransa zai fita. Kuma ko da bacci yake yi, daga zarar mahaifinsa ya taɓa shi zai farka. Ya dinga kuka. Zai wasa da kowa amma ban da mahaifinsa. Da fara abin bai dame mu ba kwata-kwata. Sai da muka ga matsalar tana daɗa ƙaruwa, tukunna dukkanmu hankalinmu ya tashi. Muka shiga cikin damuwa.
Shekarun yaron nawa yanzu?
Shekaransa 10 malam. Amma kwata-kwata baya son zama kusa da mahaifin shi. Daga zarar mahaifin shi yana falo, to shi yana ɗaki. Idan kuma mahaifin shi yana ɗaki, shi zai dawo falo. Baya yadda mahaifin shi ya kai shi makaranta. Baya zama waje ɗaya su yi hira da mahaifin shi. Baya cin abinci tare da mahaifin shi. Zai iya yin wasa da kowa amma ban da mahaifin shi.
Kina da Kin tabbatar ta hanyar aure kuka haife shi kuwa?
Malam, wallahi ban taɓa zubar da mutuncin kaina ba. Ban taɓa zubar da mutuncin iyayena ba. Haka ma da na yi aure, ban ci amanar mijina ba.
To, kudura sai Allah. Wal ma ya sha. Farko dai ban taɓa jin irin wannan matsala ba. Kuma ban san ta ba. Amma Allah shine mafi sani. Abinda za a yi shine bincikawa za a yi. Ki ce shi mijin naki ina son ganin sa. Ni in zauna akwai 'yan tambayoyi da nake so ne masa.
To zan faɗa miki.
Kai ban mamaki matuƙa. Abinda za ki tsananta gurin addu'a shine babu kamar istighfari, hailala, salatin annabi. Sannan sai ki ɗora da Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ajirna fi musibatina hadha wa atina khairan minha. A tsananta. Allahumma ajirna fi musibatina hadha wa atina khairan minha. A haka a haka a haka, babu shakka Allah zai musanya miki da mafificin al'amari.
Na gode.
Allah ya albarka.
Na gode.
Me yasa ke so ki bayyana sirrin gidana?
Wannan ba bayyana sirri ba ne, Ahmad. Da yawan mutanen da suke mu'amala da kai sun san abin da yake faruwa tsakaninka da Nabil. Ba wanda bai san irin tsanar da ya yi maka ba. Ahmad, dan Allah, ka daure ka je wajen malamin nan. Zai taimaka maka da duk wani abin da kake buƙata.
Ba na son ba wajen malamin nan. Na gaya miki matsalar ke damun yaran na a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje aje a mai magani.
Ciwon kwakwalwan ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Kai kaɗanka? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Kowace cuta da ke gani a duniyar nan tana da maganinta a asibiti.
Wannan ba ciwo ba ne na asibiti, Ahmad. Wani abu ne na daban wanda ba a san shi ba. Bai taɓa faruwa akan kowa ba sai a kanka. Ahmad, ya kamata ka yi tunani. Kada fa boko ya ruɗe ka ka cuci kanka.
Na gaya miki ba na son magana zuwa wajen malaman nan. Ki ma kuma na so ki je.
Wannan wani irin boko ne yake damun mutumin nan?
Nabil, zan gaya maka wata magana.
Sake ni.
Nabil, ka tsaya.
Ka sake ni.
Nabil, ka tsaya.
Ka sake ni.
Nabil, wani irin ihu ne haka?
Umma ya kama ni kuma ni bana so ya kama ni, bana so ba. Bana so.
Shikenan, tunda baka so, ya isa yaka. Zo nan. Ya isa mu je ɗaki. Kai shiru dan Allah, dan Allah Nabil, kai shiru ka daina kuka. Kana son ganin hawaye a idonka.
Mami, ba ke son hawaye a ido na, mu tashi mu bar gidan nan. Ba na son shi.
Baka son sa, me ya maka?
Kawai haka ni ma kawai na ba na son shi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ka san farkon faruwar wannan al'amarin. Ya Allah ka kawo min ƙarshen shi. Allah ka kawo min ƙarshen shi.
Umma ki yi haƙuri. Kin ji, ki haƙuri Umma. Daina kuka, ina son ki. Ki haƙuri.
Assalamu alaikum. Sannun ku da zuwa. Ya gajiya, ya gida. Sannu fa, ina yini? Ya gajiya, ya gida. Sannu fa. Yawwa.
Wallahi malam, babu yadda ban yi da shi ba ya zo, ya ce ba zai zo ba. Shi a tunanin shi abin da yake damun yaron nan abin da ya shafi asibiti ne.
Wai me sana'a mijinki ne?
Likita ne malam.
To yana da ilimin addini?
To gaskiya a tunanina dai bai zurfafa akan karatun addinin ba, saboda yana gama karatunsa na sakandare ya samu gurbi na aiki a can ƙasar waje, ya je ya fara karatu ya zama babban likita.
Shekararsa nawa a waje kuma wace ƙasa yake?
Eh, shekararsa 6 a Amerika, shekararsa 2 a Germany.
Iko sai Allah. Allah ya sauka. Wannan ne yaron?
Eh, shi ne.
Ya ka tawo abokina, zo za. Na sosai ka ji. Nabil. Ga shi ko da son mutane da fara'a.
Malam, haka Nabil yake. Yana son jama'a sosai, baya gudun su. Shi ko da zan bar maka shi a nan gidan na tafi ba zai damu ba kwata-kwata, hankalinsa ba zai tashi ba. Shi dai kawai baya son mahaifin shi ne.
Nabil. Ai baban kai maka.
Ba abin da ya
Haba Nabil. Ba ka ganin yadda yaran sauran abokanka suke son babansu, in sun gan shi suna tsalle, ga baba ga baba, ana murna ana abin nan, shi kuma ya ba su wannan ya ba su wannan, su ci abinci tare, su hira tare, su fita tare, ya kai su makaranta, ya kai su gurin wasanni na yara daban-daban da gidan zu da wurin wasanni da tsalle-tsalle. To kai ba ka son babanka dinga maka?
Ina so malam, amma mahaifina yana bin maganganun shaiɗan.
Ah, yarinya, akwai nuna al'amari babba dangane da yaran nan ba, saboda haka ki san yadda duk zaki ki zo min da mahaifinsa.
Ba zai zo ba malam. Wallahi na san halin shi, ba zai taɓa yadda ya zo ba.
Ke ce matarsa, kuma kamar kin yadda kika ga min kina alfahari da shi, yana alfahari da ke. To duk inda mata take ta san yadda za ta shawo kan mijinta ya yi abin da ya kamata. To alkhairi ne ki san yadda duk zaki da hikimomin duk da zaki ki lallaɓa shi ya zo, kuma Allah ya taimake ki. Amma lamarin Nabil lamari ne babba, amrun azima. Zo da shi insha Allah za a sami. Nabil, sannu ka yi. Ai ka je, to ka je wurin mahaifiyarka.
Za mu tafi malam.
To ba a koma?
Eh.
Ke Safiya za su koma?
To, ayya za ku koma? Ayya ku gaida gida. Allah ya kiyaye hanya. Mun gode, yawa ka gaida gida ko?
Zo nan ke Safiya. Da na su sani. Ke da ake so in an yi baki ki ɗan sako ɗan abinci kuma ga kayan ruwa kamar waɗanda cizai suka sara, ki zubo musu abinci, haka ake yi. Sai ko ba ki da abincin da zaki ba su?
Akwai malam, na ga fiskanta kamar da damuwa ne, shi yasa ban kawo mata ba.
To ai kin ga kin ƙara mata wata damuwa. Allah ya albarka, Allah ya albarka mai da waɗannan ciki.
Haba Nabil, yaya ba zan yi kuka ba? Ai dole na yi kuka.
Me yasa kike kuka, Umma?
Haba Nabil, wanda nake so ba ka san shi. Gaba ɗaya a duniya na fi son shi fiye da komai, amma kai kwata-kwata ba ka san shi.
Umma, ba ni kaɗai ba ne ba, Allah ma yana fushi da shi.
Nabil.
Waye ya faɗa ma? Waye ya faɗa maka wannan magana?
Wani tsoho ne yake gaya min, amma ya ce kan na faɗa kowa.
Nabil, zuga kake na ake yi ko? Ana zuga ka akan mahaifinka ko?
Umma, ba ziga ni yake ba. Ni da gaskiya yake faɗa mu, kuma ni ma na yarda da shi.
Nabil, a ina kuke haɗuwa da shi, Nabil?
A mafarki mana.
Allah na tuba. Allah na tuba.
Da sauran kwanaki na.
Rabu da kai lafiya. Me yasa kake ta zo mu?
Waye ke zuwa maka?
Ba komai. Ni kaɗai na san abin da nake gani.
Ahmad, da za ka daure ka faɗa min abin da yake damunka. Wataƙila ya yi daidai da irin mafarkin da ɗanka yake yi.
Nabil?
Nabil ɗin, shi da kansa ya gaya min yana yawan yin mafarki da wani mutum. Mutumin yana zuwa masa, kuma wannan mutumin shi yake ƙara haddasa tsanar da yake maka a zuciyarsa.
Yana ganin wani mutum?
Haka ya ce min.
Mu je ɗakinsa.
Ha, ya za mu yi mu je ɗakinsa bayan ka san ya yi bacci?
Ina so mai tambayoyi ne, amma idan na ji ni kaɗai ba lalle ba ne ya kula ni. Idan muka je tare da ki, zai iya sauraron ki. Ina so in tambaye shi siffan mutumin da yake zuwa wajen nashi.
Mu je. Kaga bai bacci ba idan sa biyu.
Ki tambaye shi me ya sa shi kuka da daren nan.
Nabil, me ya same ka kake kuka?
Ka fita daga ɗakina, Abba.
Ba zan fita ba. Ina so ka gaya min. Mene maka tsani ni? Ba zan fita ba na ci. Ka gaya min.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ka gaya min na ci.
Ka sake ni.
Ba zan sake ka ba. Ni na haife ka. Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba. Ki ƙyale ni. Yanzu lokaci yayi da ya kamata lalle ni ma in nuna mai fushi na.
Ahmad, ka sake shi. Nabil yaro ne ƙarami. Ba zai taɓa fuskantar irin wannan maganganun da kake yi ba.
Ba zan sake shi ba.
Ka sake ni ko in kashe ka.
Ni za ka kashe, Nabil?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni.
Ni? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in baka daina taɓa ni ba.
Ka daina irin Nabil. Ahmad, Ahmad. Ahmad.
Zainab, na kasa gane kan wani al'amarin. Yaron nan idan ya samu dama, wallahi zai iya kashe ni.
Haba Ahmad, don Allah kar ka mana mummunan baki.
Zainab, ba magana mummunan baki ba ne, ki kalli wannan al'amarin. Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe, yana gani na, sai ya fita da gudu Yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya, yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa, yana gani na nan ma sai ya fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami ba zai kashe ni ba?
Ka daina wannan magana. Ahmad, kai ma baka jin shawara ne. Na baka shawara, na baka shawara, ka ki ɗauka. Ya kamata fa mu tafi wajen malamin nan. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a.
Ka gani? Duk wani research da za mu yi da kai kana gani. Sannan mun gano cewa yaron nan psychologically is okay. Kwakwalwar shi ba ta da problem kamar yadda muke tunani a da. So I'm helpless.
To amma ina ganin cewa ya kamata mu fidda shi waje kawai.
Fi da shi waje. Akan me zan fi da shi waje? Ni da kai mun yi karatu a New York da kuma Germany. Duk abin da ake buƙatar a yi mishi za mu iya yi mishi. So akan me zan fita da shi waje?
To gaskiya na fara tunanin wannan kitsin ya fi ƙarfin mu. Domin ina ganin cewa duk abin da za a yi ya kamata mu shigo da manyan mu cikin wannan magana.
Dama iyali na ta mun wata magana. Ta gaya min cewa akwai wani malami da take so ta haɗa ni da shi, wani malamin yana addu'a cikin ikon Allah kuma sai ga addu'a ta karɓu. To shi nake tunanin ko hakan zan yi ne.
To tunda ka ce addu'a yake yi ba itatuwa yake bayarwa ba, to ina ganin ni ma na goyi bayan haka. A je a gwada addu'a, Allah ta'ala taimake mu.
Ba matsala, haka zan yi. Tunda mutane gaba ɗaya sun raja akan lalle wannan shawara ita ya kamata in bi, ita zan bi. Gobe za mu je in Allah ya yarda. Ina da patient a ICU, ko za ka taya ni duba shi da Allah?
Amma dai ka san wannan matsala ita kawo ni, kuma ina da mutane a ofis ina ko?
Look, kar ka damu, ai minti 2 ne mun gama. Alhaji, ni ma ba san je rage ma marasa lafiyan ka. Zainab. Gobe idan Allah ya kai mu za mu je wajen wannan malamin da ke magana.
Da gaske kake?
Da gaske nake, Zainab.
Kai. Na ji daɗi sosai wallahi. Na ji daɗi da kai wannan tunanin.
Ba ni da wani zaɓi da ya rage illa in yi hakan. Saboda na jarraba asibitin, na jarraba asibitin, na gane cewa Nabil lafiyar salau. Gwandan ɗauki shawarar taki da kika daɗe kina bani. Mai yiwuwa a samu mafita.
Gaskiya na ji daɗi da ka ɗau shawara ta, Ahmad. Domin shawara ta mai kyau ce. Kuma kaga mutumin nan, malamin nan, mutum ne mai tsoron Allah. Baya komai sai aikin Allah, sai karantarwa. Kuma idan ya ma mutum addu'a, cikin ikon Allah zaka ga an samu nasara.
Gobe za mu je in Allah ya yarda.
Allah ya kai mu.
Ta sha yi min magana ita matan nan, sai daga cewa ya dace in zo in bi shawara. Wannan shi ne ya zo.
Kamar inda kai min bayanin nan, haka matarka ta gaya. To shakka babu kuna cikin damuwa, kuma akwai wani abu da zai muku ciwo a cikin zuciya. To Malam Ahmad kake ko? Allah zan maka wasu tambayoyi, amma ina baka haƙuri da irin tambayoyin da zan maka. Za ka ji su da nauyi. Allah ka yi haƙuri.
Ba da
Kana da iyaye?
Iyaye na gaskiya yanzu ba sa raye, sun rasu.
To shin kun rabu da mahaifiyarka da mahaifinka, kun rabu da su lafiya?
Mahaifiyata tun ba san kaina ba ina ƙaramin ta rasu, amma mahaifina kuma ya wahalta min a rayuwa har da na zo na manyanta na ga cewa ya kamata in saka mai irin abin da ya mun. Haka ne muka rabu da shi lafiya.
Ahmad, ka yi tunani da kyau. Anya ka rabu da mahaifanka, ko musamman mahaifinka, ko wani dattijo, ko wani mutum wanda ka gani mutasawuli, ko wani mai buƙatar taimako, ko wani wanda ka gan shi a wulaƙance, ko kai wani dattijo Wulaƙanci a rayuwa ba ka yi wannan tunanin, ka yi wannan tunanin so kake ka tuna ka gani.
Gaskiya ni dai malam ba na jin akwai wani abu makamancin haka da ya faru tsakanina da iyayena, balle ma wannan waje.
Malamin, ban tsaya ja ba, amma na baka kwana 2 zuwa 3 ka je ka zauna ka yi tunani daga sanda ka san kanka zuwa yau. Wani abu bai taɓa haɗa ka da mahaifinka ba, tun da ka ce baka san mahaifiyarka ba, ko wani dattijo ko wani mutum daban. Ka yi wannan tunani.
Shikenan, ba da zan jarraba.
To madalla. Allah ya albarka.
A gode. Ban san kamanin mahaifiyata ba, balle a ce ga wani laifi da na taɓa aikata mata har take fushi da ni. Haka zalika mahaifina har ya rasu kullum ba shi da abin yi illa shi mun albarka.
Na sani Ahmad. Kullum sai ka faɗa min. Na sani wallahi.
Ɗana, ina son ka, amma babu yadda na iya, dole in yi nesa da kai. Zan tafi inda ba za ka ƙara gani na ba har abada.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin zan koma wata ƙasar in je in ci gaba da rayuwa inda ba za ku ƙara gani na ba har abada.
Ha, to idan ka tafi wata ƙasa, kada ka manta akwai igiyar aurenka a kaina. Idan ka tafi da nawa ya za ka yi kenan?
Na san da igiyar auren, amma zan tsinka igiyar auren in sauƙa miki. Ki je ki auri wani. Na tabbata idan kika auri wani namijin zai fi son shi a maimakon ni. Ni kuma zan je in auri wata mu ci gaba da rayuwa. Mai yiwuwa Allah ya ba mu 'ya'ya, ni ma in ji daɗin shaƙuwar uba da ɗa.
Ba gaskiya ba ne. Ina ganin ka fara samun taɓin hankali.
Ba taɓin hankali ba ne, hankali na ɗaya. Hakan shi ne hanya mafi sauƙi da nake gani ya kamata in bi. In ba haka ba, in wani abin ya ci gaba zan zo ina zargin cewa Nabil ba jini na ba ne.
Ahmad, kana zargi na kenan?
Ba zargin ki nake ba, amma ina iya fara zargin naki idan har wani al'amarin ya ci gaba.
Daɗin abin a asibitin ka na haife shi. Ballantana ka yi tunanin tsinto shi na yi. Amma duk da haka, za ka iya ɗaukan jininsa ka gwada, ka tabbatar da zargin da kake yi. Kai, Ahmad, amma kana dab da fara walakanta ne.
Kai babana ne, ni ɗanka ne, kuma da jininka aka halicce ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ka ji amsar maganarka ko? Ka ji ko? Amma duk da haka, ba zan hana ka ka ɗauki jinin shi ka je ka gwada ka tabbatar ba. Ba na ganin laifinka ko kaɗan Ahmad, domin duk wanda irin wannan abin ya faru da shi, dole zuciyar shi ta shiga ruɗani.
Ya aka yi san wannan maganar? Ya aka yi san maganar da muke bayan bacci yake?
Allah kaɗai shi ya sani, shi ya san amsan tambayarka.
Ni dai na san na rabu lafiya da iyayena. Kuma Nabil ɗana ne, don Zainab ba ta ci amana ta ba. Sannan ga kama da muka yi da yaran nan. Menene ke faruwa? Mun rabu da mahaifina lafiya. Ko lokacin da mahaifina zai
Ahmad, Ahmad! Lafiya, ina zaka je haka da daddaren nan?
Ina zuwa, yanzu zan dawo.
Faɗa min mana, ina za ka je?
Ina so in je gurin malam ne, akwai abin da na tuna, ina so mai bayani akai.
Amma dai banda yanzu. Ka bari sai gobe da safe sai ka je. Yanzu fa ƙarfe 10 na dare.
Yanzu nake so in je.
To shikenan, tunda yanzu kake son zuwa, bari na shiga na ɗauko hijabi na sai na je na raka ka.
Kin ga, ki bani hanya kawai in je, ni kaɗai nake so in je.
Ina jin ka, Ahmad. Faɗa min abin da ka ce ka tuno.
Malam, kafin in ce ma komai, ina so ka san cewa a duniyan nan babu wanda yake son mahaifina kamar ni.
Allahu Akbar. Allah ya ji kansa da gafara.
Amin. Ba zan iya tuna kamannin mahaifiyata ba, ba kuma zan iya tuna wata rayuwa da muka yi da ita ba. Amma abu ɗaya da bana mantawa nake tunawa koyaushe shine ranar mutuwarta.
Jiman ki magana, ki ce da ni wani abu, tun jiya ba abin da kika ce da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, bari na je na nemo mai tasi, wanda mu kai ta asibiti tunda maganin gargajiyan bai karɓe ta ba. Ka ji ko? Idan ka ji ta yi shakuwa, sai ka ba ta ruwa ta sha, kaji.
Umma, za ki sha ruwa? Umma, kallo na kike? Me kike so in baki?
Bari mu yi ƙoƙari. Ahmad, ka sha ruwa? Sai kallon ka, to ɗan tashin duba.
Ɗauke ruwa. Jummai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata. Allah ya ji kanki Jummai. Allah ya gafarta miki. Allah ya miki rahama. Baki taɓa saba min ba Jummai. Kin koma ga Allah ina mai yarda da ke.
Sai haƙuri Malam Hashim, dukkan mai rai mamaci ne, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Kamata ya aje a gaya liman da mai unguwa abin da yake faruwa. Ya haƙuri Malam Hashim, ya haƙuri Malam Hashim.
Abba, ta mutu ne? A kai ta asibiti mana.
Ahmad, asibiti ba su da maganin mutuwa. Jummai ta rasu, mun rasa gata, Ahmad. Tsaya mana in ga inda kai wankan Ahmadu. Ka tsaya. To ai ga irin ta nan. Dubi jikinka duk kumfa, dubi kumatinka. Duk ka bar lam'a. Har yanzu baka iya wanka ba Ahmadu, har yanzu sun fiya. Ba wani ka goge, ga dubi barin kumatinka duk kumfa. Wannan ai a makaranta sai ai ta maka dariya ai. Haba, ba zan ma ƙara barin ka kai wankan nan da kanka ba, ni zan dinga wanke ka.
A'a, wannan hajiya da kansa yake.
Wani awalin hajiya? To ai shi ya iya ne, kai kuma ka iya ne. Duk lokacin da kai wanka sai ka bar lam'a. A'a. Baka san lam'a ba? Eh? Baka sani ba? Za ka sani. Ina zuwa. Tsaya a nan. Yawwa. Kana jin ɗari ne? Juyo bayan ka, juyo. Yawwa. Dago ku. To.
Kankanin laifi ashe yakan zamo babba. Wa ya tantance abin da bai ga zahiri ba? Mai kisan hoto kaɗan jira dai na gaggawa. Kisan hoto.
Wannan ta yi kyau sosai ko?
Abba, wai an ce a kawo kuɗin makaranta.
Za a biya Ahmadu.
Kana da kuɗi ne?
Ina da kuɗi gashi, taɓa ka ji. Haji? Yawwa Ahmadu.
Abba, sai kana da kuɗi.
Eh. To, me ya rage? Au, jakar ne? Kaga. To, riƙe ta bari ɗauko maka takalmi ko? To zauna ka sa. Amma shi dai ka iya sawa ko? To isauri isauri. Yawwa Ahmadu. Shi kenan sa ɗayan. Yawwa saurayi, to tashi tashi. To riƙe jaka. To mu je. Mu je mu je.
Abba, ya na ga mun tsaya?
Faci ta yi, Ahmed. Kuma gashi ba masu faci nan kusa ko? Sauka dai mu tafi.
Kuma na gaji.
A ka gaji, Ahmad? A to kai hau in tura ka. Au, kawai na tura ka. Mu je. Idan mun je wajen mai faci sai mu ajiye keken ya mana faci mu tafi gida da kafa ko? Na dafa maka shinkafa da wake da mai da yaji. Ko?
Abba, lallai kana so na.
Ha? Ahmed, duk duniya fa bani da kamar ka. Ya ba zan so ka ba, Ahmed? Eh?
Abba, in na girma zan kai ka Makka, zan siya ma babban mota. Kuma zan gina ma gida mai tsada.
Wallahi na san duk zaka mun wannan abubuwan, Ahmed. Kawai ni dai fata na Allah ya raya ka kuma Allah ya maka albarka. Mu ƙarasa gida ka ci shinkafa. Yawwa, ga wajen mai facin can nan. Bari mu je. Yawwa, assalamu alaikum. To, Ahmad, sauka sauka. Yawwa. Kai.
Ba ni da nauyi ko?
Ya gaya maka baka da nauyi? Kai fa babba ne, Ahmad. Za ka ce baka da nauyi. Baka san kai babba ba ne? Ai yanzu ka girma, ni ma in ban da dai dauriya. Ai ba zan iya ɗaukan ka ba ko? Yawwa. To taso. Taso, bismillahir rahmanir rahim. To cire uniform amma sai ka cire uniform. Idan kaga sun ɗauko datti ko? Duk da haka ma sai ka wanke, za ka iya wanke? Rigar, rigar.
Ka san farar riga ce sai ta ɓaci yanzu ko? Kuma za ka wanke su ma an jima. A'a, bar wandan, zauna haka kawai.
Na yi ganin ranar aurena, ranar aurena, godiya ga ilahu da ya nuna ranar aurena. Shagali bidiri sama dai ku taka, yan uwa da masoya a daren ranar nan ta daban ce, in yo aurena. Eh, auren mu irin na masoya ne, ko da gani ma ka gane. Bire da ke yau da zayin wani, bikin mi ido ne zan zo ne. Na sama amarya ta ta gari, wacce za ta riƙe mun alkawari. Mai kyau na hali ba ta fari, zaman ma Allah ya kaɗe sharri. Babbar rana ta zo mana kowa ya bayyana, sauyi ne ko ya zo mana kullum ke zantuna. Bari yin kuka dan Allah amarya ɗau dangana gun wanda suka yi murna ta bikina. Dai dindina ni dama ke ce ra'ayina. Masu adawa ga su a fili, sun baza koma sun riƙe kwali, sun gama ƙaryar bani da hali.
Ranar aure na. Ranar aure na.
Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali.
Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa kafa ta fita daga cikin gidan nan, sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu.
Amma gaskiya ka mata mummunan zato.
To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka, bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan magana.
Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci. Fitaccen kamfani a duniyar fina-finai, Abnur Entertainment, sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina, tallansa suke gabatarwa kowa. Ranar aure na.
Ba ni labari akan Jamila.
Akwai maganganu da yawa a kanta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba.
Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba.
Ka yi haƙuri, wallahi matsala aka samu.
Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa za ku iya fara yawo a cikin mota tare?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima.
Jamila! Jamila! Sai da ke gama kwanta mai da hankali sannan ki dawo kuna ko? Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ka sake ni kuka ce Jawad. Lafiya ta kalau kuwa?
Ranar aure na. Ranar aure na. Labari ne wani iri da shi na ban mamaki. Taken shirin Ranar aure na.
Ni na san halin yata. Tun da take a rayuwarta tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba.
A zuciyarsa ce kawai take masa 'yan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta ba ne.
To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Ban fahimce ki ba.
Aikin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin kazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Ranar aure na. Shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Shirin Nura M Inuwa.
Alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na. Sai an jima.
A ki Jamila, saurare ni. Dan Allah karki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da tafi wacce na taso daga ciki.
Ka yi haƙuri.
Jamila.
Ranar aure na. Ranar aure na. Ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba? Wannan wani irin al'amari ne haka?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi yasa kawai na zo mu gudu.
Kaki.
Idan ka karya wannan statement din, ka rusa zaman lafiya ka yadda?
Dan Allah, dan Annabi. Kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya Ya riƙa gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku gidajen naku da dutse, ƙasa ɗakin da ɗakin, sama gilas, ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito, mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada, sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana 'ya'ya. Yawwa, wallahi sai an biya ni diya. Wayo Allah, wayo Allah. Mana ina maka magana kana kallo. A'a.
Idan dukiya ta gaba ɗaya ta ƙare, to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi.
Sai mutum ya amsa laifinsa.
Ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba, tunda ya shiga a kashe shi kawai, menene wannan?
Ka yafe mana kuskuren da muka yi.
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyyar rai.
Sai ajali ne.
Wallahi wannan mutumin babu yadda za a sassauta masa.
Ki haƙuri.
An daɗe ana yi wa juna kallon hadarin kaji tsakanin attajirai da talakawa.
Ya kashe ta.
Wata barna aka tafka masa mai kama da gobarar titi.
Na yayi ina alhajin. Ya murja!
Shin ya turkar ta kasance? Diya. Daga kamfanin Gumzak Multimedia.
Lama, ki shigo, ina alhajin yake? Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin da za a yi ga ka, wallahi sai ka biya diya. Allah ka ji na gaya maka.
To ya haƙuri mana. Ya haƙuri.
Ko wani mai kuɗin ni zai ƙara zarin idanu ni yanzu saurare shi.
To Allah ka yi haƙuri.
Ku duba abin da za ku duba, a duba a ga ɗan nan, a biya ni diya ta, a wuce wannan zance. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙura.
Diya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma.
Sai ma. Sai ma ce. Diya.
Ka san ta ne? Kar ka shan mana. Ya dace ba. Wallahi kashe ka za'i.
Arrest this
Kai ma kashe ka za'i. Zo mu ga zan gana da kai dan Allah ka zo.
Kai ma kashe ka za'i.
Dan Allah da Allah.
Wallahi kashe ka za'i. Wallahi
Da Allah ka kashe dan Allah dan Allah da Allah da wani dan Allah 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 ka kai wani.
Labari da kuma tsara shi Munzali yan Bichi. Shiryawa Naziru Dan Hajiya. Ɗaukar nauyi Tijjani Saraki. Ba da umarni Aliwan Zak Sak.
Me ya kai masa ya kashe mana ita? Ya kashe mana yarmu. Kuma sannan ya zo neman kuɗi wajenmu.
Diya.
Wai kai wani irin mara hankali ne?
Ai hankalin nawa yasa duk inda na ganki nake gani.
Yau bai kamata ki je asibiti nan ko? Kar ki manta ƙarfe 10. Kin ji?
Na sani cewa na daɗe da mutuwa, amma gangar jikina ne kaɗai a tsaye.
After the success of Maya, Sadiq movie to bounce back with another hit, Ruwa Biyu.
Ina iyayenka? Sun mutu tun kafin in san kaina.
Ban gishiri in baka manda nake buƙatar ni akan Salima.
Fatima, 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 Fatima.
Na faɗa maka ka rabu da ni, ka rabu da ni fa. Wawa talaka.
Sai da na kwana 11 ina son na haɗa ₦4,000, amma abu ya gagara.
Allah wallahi sai na nuna maka kowa ce Salima a garin nan.
Daga yau zan fara sana'a ta dalilinki, kowace iriya ce, ba tare da na ji kunya ko ganda ba.
Haidar, I love you.
Kai wawa sakare, sai in kashe ka ga yadda za ka sake ganin fuskar masoyiyarka Salima.
Ruwa Biyu.
Don ka kashe na tabbatar cewa da soyayyar Salima zan mutu. Kai kuma za ka rayu da tsantsar baƙin ciki a wurinka saboda ƙiyar da take maka.
Ruwa Biyu.
Na san kin gane shi so cuta ne, yana taɓa komai ne, komai ne. Sunan ki a tafin hannuna na zana, ba zai goge ba.
Ruwa Biyu.
Idan baka ba abin da na gindaya maka ba, na rantse da sarkin da ke busa manyan kwanaki, za ka ga asalin kalar guga.
In ka daɗe, kowane irin aiki ma zan iya yi, ko goge-goge haka da share-share. Kawai ni babban burina na samu kuɗi na aure.
Talakan wannan zamani, duk irin abin da za ka yi masa, wallahi sai ya zage ka.
Ni ne na musu waya na ce su zo gurin nan.
Idan na rasa ka, rayuwata ta rushe.
Kuma ba zan taɓa yafe maka ba saboda ƙofar da ka bayar saboda makiya su mana dariya.
Ka canza hanya. Goga ya sa a biyu ka kashi ka ƙwace dukiyarka.
What?
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari a fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara min.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa Mariya kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah a yi haƙuri kada zumuncinmu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zamo haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.